Assalamu alaikum, barka da safiya. Na ga wannan bidiyon yana ta yawo tun jiya, ban ɗauko ba, to sai na ga jaridar Rasha ta ɗora akan cewa ita ma ta sako daga Mehr News Agency ne na Iran, News Agency, kan cewa wannan shine bidiyo na farko da aka je gaishe da Said Mujtaba Khamenei. To ga shi nan dai yana ta circulating akan cewa sabo ne an je gaishe shi. Kuma na ga an ce daga gidajen jaridar Iran ɗin ne suka fita, shi ya fi bani mamaki. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ina jin in hakan ne ba san hikimar da Iran ɗin ta fitar ba. Amma Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Za su ƙaryata rahoton da Amerika suke ta yaɗawa ya ji rauni a kan shi. Shekaran jiya ma na ga wani rahoto ne ban ɗora ba. Wai gab yake ma da ya mutu saboda raunin da yake kan shi. Ga su nan dai mun san su da ƙarya. To ina jin su aka tura wannan saƙon saboda hankalin mutanen Iraniyawan ya kwanta. To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Wannan chief security ne yake cewa Hormuz zai kasance a kulle har sai lokacin da Amurka ta canza ɗabi'arta. Canza ɗabi'a ba fa ana nufin na yaudara ba, a canza ɗabi'a directly ta miƙa wuyar cewa tabbas abin fa ba zai yiwu ba, kurin yanzu amanna take nema. Iran mai imani ce, mai tausayawa za ta iya tausaya musu ta buɗe ta ci gaba da harkar kasuwanci. Kai, Allah ya ba wa ƙasar Iran imani, mutane ne masu imani, mutane ne masu sanin darajar tsarin shi kansa ɗan adam, tunda Amurka ai akwai waɗanda mulkin mallaka su kansa ake musu, musamman in ka kalli talakawan ƙasar, akwai wanda da dama sun ɗaga tutar Falastin, sun ɗaga tutar Iran, kuma duk Amurkawan ne. To dole wani na cin arzikin wani, amma fa dole Amurka ba za ta wanzu ba a doron ƙasa, maganar gaskiya kenan. Dole sai ta rabu, ƙasashe za su ƙwace daban-daban, jihohin nan za su ɓarke akan cewar suna buƙatar independent state ɗinsu, suna buƙata. Amma Iran dai ta ce zai kasance a kulle har lokacin da Amurka ta canza ɗabi'arta, dole ne wannan.
Nan kuma Saudi Arabia ne, a kamfani ne na gas a Jubail ya kama da wuta. To a saƙo daga mutanen Yaman. To alamar wannan dai abu, Yaman sun yi wa Pakistan da Turkiyya welcome ne. Eh, sannunku da shigowa yaƙi. Tunda a cikin agreement ɗin an ce an kai wa ɗaya daga cikinsu hari, an kai wa ɗaya kai tsaye, an kai wa ɗaya ina da ikon ramawa. To gashi nan gab da asuba cikin dare aka yi harin, muna jiran gashi nan a safiya ta yi. Eh, wace ce za ta fara ramawa? Turkiyya ce ko Pakistan? Eh, za mu ga harorin nasu guda biyu yadda zai zo. Eh, Yamanai ne ai, daidai suke da ku. Kaga dukiya za su yi ta bambamewa, su ba abin da ya dame su, su ƙona na Pakistan, su ƙona na Turkiyya, su ƙona na Saudiya. Na Saudiya dai gashi nan sai bambaka mai wuta suke yi. Kuma su kun san yaƙin su haka yake, wancan ma karan haka suka ce da Isra'ila. Suna in suka ƙaddamar da yaƙi akan mutum, to su ba jira suke sai ya kai musu hari ba. Ko ya kai su kaɗe, ba ruwansu. Iran in ka kawo mata ta kaɗe ba lalle ne ta rama ba, su ko sun kaɗe za su rama. Su bambancin su yaƙin su da Iran, su ba jira suke a ta su kawo a kawo su rama, a'a. Mun gani in suka ce sun ƙaddamar da hari a kan ka, to kawai da sun ga dama kawai kaiwa za su yi, da sun ga dama kawai kaiwa za su yi. Nan ta ƙasa yan uwa, wallahi suna ragargaza sojojin Saudiya fiye da yadda ake tunani. Nan suna nan suna ta ƙoƙarin danno musu ta ƙasa, ko kuma kuna na Pakistan kun da Pakistan da ta sunan da Turkiya, kun zo kuna zaman nanaye. To bari mu gani za ku shigo ɗin ko kuwa. Muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Yamanai ne daidai suke da kowa eh, kowa ma jiran shi suke yi. Amerika ta gaji ta gudu. A British ta gaji ta gudu, Germany ta gaji ta gudu, Faransa ta gaji ta gudu. Norway haka suka yi musu taro ƙasa tsakanin 20 da 18, na manta a Babul Mandab ɗin nan a matakin farko haka aka je da ƙasashen na da Bahrain, amma ba wadda bata fita ba, sai da aka fita aka bar ƙasa uku suka koma. In za su faɗa za su ce America suka koma America, Isra'ila, Germany, Faransa, British. A hankali suka koma Amerika, Isra'ila, British, Germany da Faransa suka fita. A hankali ana tafiya British ta fita, suka koma suna ambata Amerika kaɗai a cikin yaƙin. Ana ci gaba Amerika ta zo ta ba su haƙuri, ita ma ta kwashe kayan ta ce ta rabu, ta haƙura da su. Mun haƙura da faɗa da ku. Shi kenan, tun da kana Amerika bata ƙara tsokanar su ba. Duk abin da zai haɗa ta da su faɗa gudu take yi. To yanzu ga manya-manyan giwaye biyu nan, Pakistan da Turkiyya, nan hannun da nan hannun. Allah ba ku nasara da sa'a ya ne mutanen Allah.
Mai ba wa shugaban juyin juya hali shawara yana faɗar cewa ya zama na wajibin ne ƙasar Amurka ta bar yankin Asia ma gaba ɗaya, ba yankin Middle East ba, yammacin Asia gaba ɗaya wajibin ne ƙasar Amurka sai ta bar shi idan har wannan yankin yana so ya kasance akwai security. Kasancewar Amurka a wannan yankin hanya ce ta mabuɗi ko kuma ce mabuɗi ne na rashin tsaro gaba ɗaya a yammacin Asia. Ta ko ina diplomasiyar Iran na ƙara fitowa, ba ma wai buƙatar base ɗin Amurka take wai a wani, a'a, gaba ɗaya West Asian Amurka su bar yankin su fita. Allah Allah, giwa kenan. Wannan rahoto daga Channel 13 na ikirarin Isra'ila tana ikirarin shirye-shiryen kai hari da kankin kanta, tunda Amurka ta yanke shawarar ta ja da baya. To, ai ga fili ga mai doki. Ga fili ga mai doki. Wancan ma abin da ya sa ga Iran bata kai wa Isra'ila hari ba, saboda kwata-kwata ba ya amfani da sararin samaniyar Isra'ila wajen kai wa Iran hari ba. Ita kuma tana yaƙi based on rules and regulations, ko ba haka ba? Tunda bai amfani da sararin samaniyar Isra'ila an yi launching ɗin missile cikin ƙasar ba, da haka ba za su kai ba. Amma wajibin ne da an yi amfani da ƙasar sai ta kai shi. Wannan ka'ida ce kenan. Kaga tana da muradin Isra'ila ta bar yankin, to amma ka'ida ake bi, ka'ida, ka'ida, ka'ida.